Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Sokoto ta ja kunnen al'ummar jihar game da yin kalaman da ka iya taɓarɓara tsaro a jihar. Ministan matasa na Najeriya ya buƙaci matasan ƙasar da su gudanar da zanga-zangar da suka fara cikin lumana, yana mai cewa rashin lokaci ne ya hana shi shiga cikin zanga-zangar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta zargin cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauke shugabanta Farfesa Mahmud Yakubu. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce sama da mutane 100 ne cutar sanƙarau ta hallaka a wasu jihohin ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 9 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi mazauna jihar da su kaucewa yin kalaman da ka iya naƙasu, wato da ka iya kawo naƙasu a ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Mai baiwa gwamnan jihar shawara a kan sha'anin tsaro, Kanal Ahmad Usman mai ritaya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Gwamnatin ta Sokoto ta gargaɗi mutane, wato ta yi gargaɗin ne bayan ɓullar wani kalami da aka alaƙanta da wani mutum mai suna wato Basharu Altine Guyawa na cewa gwamnati, wato yana cewa gwamnatin jihar ba ta wato bata sauke nauyin da ke kanta ba a kan sha'anin tsaron jihar. A cewar sanarwar, irin waɗannan kalamai ka iya rage wa al'ummar jihar ƙwarin gwiwar da suke da ita akan gwamnati da kuma jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta dabaibaye jihar. Kanal Ahmad ya bayyana cewa sha'anin tsaro ba iya gwamnati kaɗai ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa, inda ya ce gwamnati ita kaɗai ba za ta iya samar da tsaro ba, ba tare da goyon baya da haɗin kan al'umma ba. Sanarwar ta buƙaci mutanen jihar da su kaucewa yaɗa irin waɗannan kalamai da za su iya tayar da hankulan jama'a kuma ko siyasantar da lamarin tsaron. Sanarwar ta ƙara da cewa dai wato irin waɗannan kalamai ba su dace ba. Ya kamata mutane su goyi bayan gwamnati wajen samar da hanya mai ɗorewa ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da wato da ake fama da shi. Kanal Ahmad ya ce gwamnatin jihar haɗin gwiwa da hukumomin tsaro na iya ai wato na aiki ba dare ba rana domin ganin an wanzar da zaman lafiya a dukkan faɗin jihar. Jami'an tsaron 'yan sanda a Abuja sun tarwatsa masu zanga-zanga da suka fito a yau Litinin. An tarwatsa masu zanga-zangar ne a Maitama ta hanyar harba hayaƙi, wato ta hanyar harba hayaƙi mai sa hawaye. Masu zanga-zangar sun fito ne a yau domin jan kunnen gwamnati ganin ta wato wajen ganin ta ɗauki matakin gaggawa kan tsadar rayuwa da tattalin arziki da kuma nuna rashin amincewa da dokar laifuka ta hanyar wato ta hanyar yanar gizo. Zanga-zangar dai ana yin ta ne a yau, wadda aka kira ta da ta ƙasa, kuma ƙungiyar Take It Back da wato da goyon bayan wasu ƙungiyoyin fararen hula suka shirya. Tun a jiya Lahadi 'yan sanda a Najeriya suka buƙaci masu zanga-zangar da su janye. Mai sanya idanu a kan zanga-zangar ta ƙungiyar Take It Back sun wato da suka shirya, Joel Sanyolo, ya ce sun shirya zanga-zangar ne bisa rashin tsaro da aka wato a ƙasa da hauhawar farashin kayayyaki da kuma sanya dokar ta ɓaci da aka yi a jihar Rivers. A yau dai ake tunanin manyan jami'an 'yan sanda za su halarci babban taro da za a yi a matsayin ranar 'yan sanda ta duniya, wanda ya sanya aka rufe wasu manyan hanyoyi a Abuja. A nan kuma ministan harkokin matasa na Najeriya, Comrade Ayodele wato Olawande, ya bayyana cewa rashin lokaci ne ya sanya shi shiga zanga-zangar da matasa ke yi a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a yau Litinin, yana mai cewa rashin wadataccen lokaci.
Ya yi masa katsalandan a shiga zanga-zangar da ƙungiyar Take It Back Movement ta fara a yau Litinin. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a gurin taron shekara-shekara da masu yi wa ƙasa hidima NYSC a birnin tarayya Abuja. Ministan ya yi kira ga matasan ƙasar nan da su fito tare da bayyana abin da ke ransu, inda ya ja kunnensu da kaucewa lalata kayayyakin gwamnati da sauran wato da sunan yin zanga-zanga. Olawande ya ƙara da cewa matasa na da 'yancin bayyana ra'ayoyinsu, sai dai ya gargaɗe su da su gujewa tayar da rikici ko lalata kayayyakin gwamnati a lokacin zanga-zangar. A cewar sa, babu gwamnati da za ta daƙile mutanen da ka iya zanga-zanga, sannan za a saurari dukkan ƙorafe-ƙorafensu. Yana mai cewa gwamnati ta shirya tsaf domin jin koke wato ƙorafe-ƙorafen matasan ƙasar tare da samar musu da mafita. A yau Litinin ne dai ƙungiyar ta Take It Back Movement ta fara gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja da wasu sassan ƙasar nan kan tsadar rayuwa, duk da gargaɗin da rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi kan fitowa zanga-zangar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Albashirinku Kanawan Dabo, Life Pharmacy. To ku amsa mana, na ce muku Life Pharmacy. Katafaren kanti kenan na ingantattun magunguna wanda aka ƙawata shi tare da kawo muku magunguna na asali domin kula da lafiyar jikinku. Ba iya magunguna kaɗai ba, an kawo muku abubuwan yau da kullum na ci da sha har ma da na gyaran gashi da fata. Za a yi bikin buɗe katafaren kantin Life Pharmacy a gobe Litinin 7 ga watan Afrilun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 2 na rana. Kantin Life Pharmacy mai lamba B3 da ke KSIP Plaza a kan titin zuwa BUK kusa da ƙofar gadon kaya a Kano. Sai kun zo.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta raɗe-raɗin da ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu daga shugabancin hukumar. Bayan ɓullar jita-jitar da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, hukumar ta musanta batun, tana mai cewa shugabanta Mahmud Yakubu na nan akan muƙaminsa. A saƙon da ake yaɗawa na nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauke Farfesa Mahmud Yakubu daga shugabancin hukumar, inda ya naɗa Farfesa Bashiru Olamilekan a matsayin shugaban hukumar ta INEC. A wata tattaunawa da mai magana da yawun ofishin shugaban hukumar Rotimi Oyekanmi ya yi da jaridar Vanguard, ya bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin wallafar da ake yaɗawa, yana mai neman mutane da su yi watsi da jita-jitar. Wasu da ake zargi mayaƙan Lakurawa ne sun hallaka 'yan sa-kai 13 a jihar Kebbi. An hallaka 'yan sa-kai ɗin ne yayin da mayaƙan suka kai hari a garin Marai da ke ƙaramar hukumar Agaie ta jihar. Rahotanni sun ce jami'an sa-kan sun yi ƙoƙarin daƙile yunƙurin maharan da suka je garin da nufin satar shanu. Wani mazaunin garin mai suna Malam Ibrahim ya bayyana wa wakilin jaridar Daily Trust cewa 'yan sa-kai sun fita da nufin daƙile harin ne, sai dai maharan sun ci galaba a kansu har ta kai ga sun hallaka 13 daga ciki. Tuni mayaƙan suka sace shanu da ba a kai ga gano yawansu ba. Zuwa yanzu 'yan sanda a jihar ba su ce komai ba a kan lamarin. Ana zargin mayaƙan Lakurawa da mamaye wasu yankunan dajin jihar Kebbi, yayin da ake zargi sun bazu zuwa wasu jihohin arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce mutane 151 ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar sanƙarau a ƙasar. A cikin wata wallafa da hukumar ta fitar a jiya Lahadi, ta ce daga cikin jihohin da mutane suka fi mutuwa sun haɗa da Sokoto, Kebbi, Kano, Jigawa, Katsina, Adamawa, Bauchi, Gombe, Borno, Yobe da kuma Oyo. Sannan NCDC ta ce jihohin Katsina, Jigawa, Adamawa, Yobe, Gombe, Kebbi da Sokoto su ne jihohin da ke a kan gaba ga masu ɗauke da cutar. Hukumar ta kuma tabbatar da kamuwar mutane 126 daga cikin mutane 1,858 da ake kyautata zaton suna ɗauke da cutar a wasu jihohin ƙasar. A cikin alƙaluman da hukumar ta fitar a kan cutar, ta bayyana cewa adadin mutane 74 da suka kamu da cutar ya kai 156 a wasu jihohi 23 na faɗin ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.